Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin. Yan uwa, wato abinda yake da akwai a cikin wannan muhalli a kullum, abinda muke so ku fahimta, ainihin sirrin addini, sirrin addini, ƙwayar addini shine wato abotar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ambato da soyayya da ta'azimi da kulawa da janibinsa da dukkan abin da ya shafe shi na kai tsaye, abin da ya shafi wato ahalin gidansa, abin da ya shafi littafinsa Alƙur'ani, abin da ya shafi sahabbansa, abin da ya shafi sunnoninsa, abin da ya shafi danginsa, abin da ya shafi wato garuruwansa, su ne Makka da Madina. Kulawa da manzo Allah da wannan ban girma gare shi shine ainihin ƙwayar sirrin addini. Idan ba a samu wannan kulawa ba, ba a samu wannan wato kimantawa ba a cikin kowane hali na musulmi, to gaskiyar magana wato addinin mutum ya zama karmami, ya zama holoƙo, ya zama empty, ba komai a cikinsa, kuma ba shi da wata kyakkyawar alaƙa da Allah. Saboda haka ‘yan uwa, akwai mutane wanda su abin da suka ɗora addininsu a kai shine rashin jin nauyin manzon Allah da kimanta shi. Wal iyazu billahi, wannan abu da ban mamaki yake, da rashin kulawa da damuwa da abin da ya shafe shi. Akan haka suke ɗora mutane, ko da kuwa sun faɗi akasin haka a bakunansu, suna nuna akasin haka a bakinsu, amma ayyukansu da ra'ayoyinsu yana nuna hakan nan ɗin. Shi yasa a cikin irin wannan lokaci da ake aikin hajji, a kowane lokaci za ka ga bayanansu yana fuskanta wajen sassaƙe muhimmancin zuwa ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama dai abu ne abin sani a cikin mazhabinsu cewa ita wannan ziyara ma kacokan ka ɗauki kaya kaya kai safara domin ka je ka ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallama haramun ne, shine matafiyarsu. Babu dalili daga Allah, babu dalili daga manzon Allah, babu dalili daga dukkan shugabanni na musulunci, sai shi wannan bawan Allah da suke bin mazhabinsa, wanda ya ƙirƙiri wannan fatawa ya a cikin irin wato nasa ganin, nasa ra'ayin wanda ya dace da matafiyarsa, ya haramta shi a cikin ƙarni na 7 zuwa na 8. To akan wannan har izuwa yanzu kullum abin da suke ƙoƙari shine wato su daƙile himmar mutane da zumuɗinsu da kwaɗayinsu na zuwa su tozali da wurin da manzon Allah ya rayu, da wurin da manzon Allah ya lamuransa, wanda kuma su musulmi muminai suna yin wannan ne domin shauƙinsu ga annabi, domin damuwarsu da manzon Allah. Kuma wannan kamar yadda na faɗa shine ƙwayar sirrin addini a gurin Allah, a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya bayyana da yawa a cikin nassosi na shari'a. Kullum muna kawo mafi ficen misali a cikin wannan, irin yadda cewar aka samu wasu daga cikin manyan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban manzon Allah suka ɗaga murya ba tare da izininsa ba akan wata ja'in ja, gashi ku a zaune. Ubangiji akan wannan abin, rashin cikar girmama annabi, rashin wato cikar ladabi ga manzon Allah ta hanyar ɗaga murya kawai a gabansa yana zaune, ya ce zai rushe sallah, zai rushe azumi, zai rushe sadakar, zai rushe haƙoƙin, zai rushe hijirar, an tahbata a'malukum wa antum la tash'uruna, ba tare da kun sani ba. Akan wannan rashin kaiwa matuƙa a cikin jin nauyin manzon Allah da girmama shi, duk komai sai ya rushe. Ashe haƙiƙa wannan ɗin shine ƙwayar sirrin jin nauyin manzon Allah da girmama shi da kulawa da shi. Kuma Hadisin da muka karanta wanda yake Imam Bukhari da Imam Muslim suka haɗu a cikin fidda shi, cewar innal imana la ya'rizu ila al-madinati kama ta'rizul hayyatu ila juhuriha, wato cewar shi imani yana taro kansa zuwa Madina yanda dai kaga macijiya in ta fito daga raminta babu abin da take guri illa ta buƙatar ta komo cikin ramin nan. To haka imani yake da Madina. To kuma malamai suka yi bayani abin da ake nufi da imanin a nan, su ahalin imani kullum zuciyarsu tana wajen jihar Madina ne, can ne manufarsu, can ne wurin kwaɗayinsu, can ne wurin tafiyarsu. To idan ka ga mutum shi kuma yana ƙoƙarin sarrafar da mutane daga barin Madina, wannan haƙiƙa yana nuna zahirin babu imani ne a tare da shi, babu wato wannan abin da ake nema na ƙwayar sirrin addini na jin nauyin manzon Allah da kulawa da janibin annabi da damuwa da shi. Akwai wannan maganganu na malamai da yawa a cikin hakan nan, kamar abin da muka kawo a cikin akwai wannan littafi da na rubuta, Al-Irshad, wanda yake muka naƙalto zantuka na malamai akan tafiya ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abrazuha shine zancen Imam Al-Qurtubi da yake cewa bayan da za a yi ka samu mumini face a ransa sai ka samu shauƙi da karkata da zumuɗi na zuwa Madina da motsawar zuciya da karsashinta na zuwa wannan guri, mumini kenan. To ashe waninsa kuma, wani mumini shi kuma yana bisa akasin haka, shi Madina ba ta gabansa, bai damu da ita ba, kuma ba ta da nauyi a gurinsa, kuma yana ƙoƙarin wato sassaƙe wa mutane bayan Allah jin nauyin da. To ina kira ga wato malamai, ya kamata su tashi da gaske su yi ta ƙoƙarin faɗakarwa cewar fa addinin nan fa jin nauyin manzon Allah da girmama shi da kula da janibinsa da damuwa da abin da duka ya shafe shi, to shi ne fa ƙwayar sirrin addinin. Muna fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya shiga tsakaninmu da ita wannan muguwar jama'a wadda take ƙoƙarin yankewa tsakanin wato bainar ra'i war ra'iyya. Haƙiƙa ra'i shine manzon Allah, ra'iyya al'umma baki ɗaya, dukkan halitta ta Allah. To wanda yake ƙoƙarin ya raunana alaƙar ra'iyya da ra'i shine yake ƙoƙarin ya raunana alaƙar bayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tsuran cewar wato cewar karatun sunna an ce ka yi kaza ka yi, an ce ka yi kaza ka yi, mutum yana ta ƙirƙiro aiki da sauransu. Wannan abu ne wanda irin wannan ayyuka an gan shi a wurin mutane waɗanda suke ba ma musulmi ba. Yawwa, ga sunan yadda manzo Allah yake gaya mana haƙƙin hawarijawa, ya haƙiru ahadukum salatahu fi jambi salatihim, mu ɗayan ku zai dinga rena sallarsa akan tasu, zai dinga rena azuminsa akan nasu, zai dinga rena ayyukansa akan nasu. Za su dinga faɗar kyakkyawan zance irin na zantukan fiyen halitta, hadisai duk za su dinga faɗar wannan. To amma kuma a kullum gaba suke da musulmi, yaƙar musulmi suke yi. Wannan ayyuka nasu gabaki ɗaya bai hana su sun zama tsinannu ba a gurin Allah. Ashe wannan aikin ba shine maƙasadi ba. Sirrinsa in dai ba a samu jin nauyin manzon Allah da girmama shi da kula da abin da ya shafe shi ba, to wannan babu wani sirri a cikin addininka. Muna fata Allah ya datar da mu, wanda duk yake ƙoƙarin wato janye mutane da kuma wato himmatuwarsu zuwa ga ziyarar manzon Allah, shi kuma muna addu'a Allah ya kassara lamarinsa, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.